أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, yau mu za ta yi magana ne game da haƙiƙanin ibada a musulunci. Haƙiƙanin ibada a musulunci. Abin da ya jawo mu yi magana akan menene ibada a musulunci, akwai wanda suke fakewa a baya, suke fakewa a gefe, cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne don bauta. Eh, wannan babu kokonto haka ne. Ku kashe wannan ba, ku kashe daga soket jikin wannan. Wannan haka yake. Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu domin mu bauta masa, saboda ayoyi da dama da suka tabbatar da wannan. To amma muna ɗaukan haƙiƙanin ibada cewa ko me ma za ka iya yi, matukan cewa ka bauta wa Allah, wanda kuma ba shi ba ne. Haƙiƙanin bauta shine bin sunnar Annabi Muhammad. Bayan ka yi ta'arifinta a matsayin suna ne wacce ta ƙunshi dukkan abin da Allah yake so kuma yadda da shi. To sai mu duba a littafin Allah menene Allah yake so kuma me yadda da shi. Abin da Allah yake so shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da Allah yake so. Bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da Allah yake so. Bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da Allah ya yarda da shi. Da haka zaka kankar da kai wa Allah, ka yi tawadi'u, ka miƙa wuya zuwa gare shi. Ta wani hanya? Ta hanyar da manzon Allah ya karantar da mu, sannan kuma hanyar da ya nuna mana practical yadda ya bauta wa Allahu subhanahu wata'ala a matsayinsa na bawa mai bauta. Kai yanzu baka isa ka zo ka ce za ka yi kwaskwarima ba. Akwai wani wadda gaskiya na masa kyakkyawan zato a da, wadda ake kiransa Khalil, ina jin mutumin Abuja ne. Wannan mutumi ba yi da alaƙa da malinta, ballantana ma a ce har akwai wani karatu da zai zo ya ɗauka, ko mu ce ba yi da alaƙa da karatun musulunci, ballantana ma a zo a dangana masa malinta. Saboda gaskiyan magana, wannan mutumin bai fahimci menene haƙiƙanin addinin musulunci ba, bai fahimci menene haƙiƙanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai fahimci menene haƙiƙanin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzanni ba. Akwai fatawa da aka taɓa masa a baya, Wani bawan Allah ya zo yake tambayansa, ya ce, "Malam, ina so a bambance mun, na ji maganganu ya yi yawa, wai menene bambancin salatul Ibrahimiyya da kuma salatul fati?" Daga buɗan bakinsa sai ya fusata, bai ba da amsan ba. Ya ce, "Shin a Zamfara ana ware mai salatul fati da wanda baya salatul da mai salatul Ibrahimiyya?" Dan Allah kai ka ji wannan amsa. Wanda yake alaka da musulunci har yake tutiyan shi yana kan manhaji na sunna, shi ne za a maka tambaya game da salatul fati da salatul Ibrahimiyya, har ka koma ka karkatar da kan ko hankalin mai tambaya, kana nuna masa cewa yanzu fa kana nuna masa bai dace wannan tambayan ba kenan. To me kake so ya tambaya? Mu dai iya saninmu salatul Ibrahimiyya addini ne na musulunci, wahayi ne daga Allah, karantarwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iya saninmu abinda muka sani shine salatul fati ba salatin da Allah ya saukar da shi a littafinsa ba ne, ba kuma salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karantar ba. Ta yaya za a yi mutum ya bayan Allah ya mana bayanin salatul Ibrahimiyya da nassin alƙur'ani, ya turo manzon Allah ya karantar da mu yadda ake, ya gaya mana sigogin, a zo a tambaye ka ka kauda hankalin mutum bayan Allah da manzansa sun yi bayani? Kaga yanzu kana ƙarƙashin wannan aya na tsinuwa. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya ce lallai waɗanda suke ɓoye gaskiya abin da muka bayyana shi bayan Allah ya bayyana a littafi, ya turo manzon Allah ya bayyana, kai kuma yau ka zo ka ce a'a, saboda son zuciyarka, saboda neman duniyarka, saboda haɗin baki interfaith, ka ɗauko dako na kwangila daga Amerika, kwangila daga wajen Yahudawa, don ka zo ka gurɓata musulunci. Wai a ce wai duka wai a haka ne za a haɗa kai. Kai ka taɓa ganin a haɗa kai ƙarya da gaskiya? Kai ma ka san ba zai yi ba. Wallahi ƙarya ne. Duk abin da yake kishiyarsa ne, wallahi addiddani la yajtami'ani abadan. Duk abin da yake kishiyoyi ne ba sa haɗuwa har abada. Wallahi ba sa haɗuwa. Kishiyoyin juna ba sa haɗuwa. Kamar yadda kake kai namiji, ba kai saka haɗa kanka da mace ka ce he kun zama ɗaya ba, ƙarya ne. Kamar yadda ka san baka isa ka haɗa dare da yini ba, baka isa ka haɗa ilimi da jahilci ba, baka isa ka haɗa ƙoshi da yunwa ba, baka isa ka haɗa mutuwa da rayuwa ba. Wallahi wallahi dolan ka ka bambanta, ka gane cewa addinin musulunci daban ne. Duk abin da ba addinin musulunci ba ne kuma kishiyarsa ne, kuma ba za su isa su haɗu ba, ba za su haɗu ba. Da haka wannan mummunar karantarwa ne, mummunar karantarwa ne. To wai abun mamaki, jiya wai sai na ga wannan bawan Allah wai ana nuna shi a waya, wai yana cewa ya san cewa abun ba zai wa mutane daɗi ba, amma wallahi haƙiƙanin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne yan bid'a. La haula wala quwwata illa billah, wala haula wala quwwata illa billah. Haƙiƙanin masoyan manzon Allah wadda suka fi son manzon Allah su ne yan bid'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina za mu samu wannan karatun ya malam? A ina za ka samo wannan karatun? Ta wani hanya? Me manufarka? Yanzu kai har yanzu ashe baka san ma menene sunnar Manzon Allah ba? Daman sunnar a baki ne? Kuma yanzu duk mai hankali wadda hankalinsa bata gurɓace ba, lafiyayya ne, har zai ce wai ɗan bid'a shine yafi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su kullun suna faɗa a baki. Kuma lokacin da yake maganan nan fa gemu ne a fuskarsa, lokacin da yake maganan nan wandansa fa ɗage yake, lokacin da yake maganan nan farar riga ne ma a jikinsa, lokacin da yake maganan nan taɓani ka sha hadisi ne a kansa. Wai yana ganin wannan shine tawadi'u, shine yake ganin yafi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A lokacin da wani bai ɗauki ba manzon Allah yana da kima ba, a lokacin da wani yake da maganan da ya fi da manzon Allah, idan salati ne yana da na fatuwar da ta fi na manzon Allah, wadda yake ganin idan zikirori ne a sallah yana da zikirorin da suka fi na manzon Allah. A daidai wannan lokacin kai akwai mabiyin ma da yake da shi wanda ya fi manzon Allah. Duk wani abu da ɗan bidi'a da ya zo yana dangana ma yana jinginuwa da annabi, wallahi neman kariya yake, amma yana da wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsa. Wallahi Allah ya saka wani bawan Allah a Ghana, ahli sunna, yana bin manhajin ahli sunna sau da kafa. Sai ya gwada wani abu, ya ce wa ɗalibansa bari gwada wani abu. Sai ya ɗauko hoton raƙumi, sai ya ce idan ka ga ƙaton raƙumi to Inyas ne. Kaga zai gwada wani abu kenan. Ba akwai wanda ya ce idan ka ga ƙaton raƙumi ko a mafarki manzon Allah ka gani ba? Wani ya ce idan ka ga hankaka manzon Allah ka gani? Wani kai ya ce ma ƙasusuwar manzon Allah ake takawa ake fasawa saboda duk dutsen da ka gani ƙashin annabi ne. Da ya yi wannan maganan sai ya jira 'yan kwamen. Kwamen ɗin farko sai ya ce idan ka ga ƙaton, duk inda ka ga ƙaton alade to ubanka ne. Wallahi kwamen ɗin da aka fara kenan. Ka ji son zuciya na 'yan bidi'a. Ya rinka kawo maganganu kwamen kawai da ake yi saboda ya ce mai idan ka ga ƙaton raƙumi ka ga Inyas. Amma annabi ne fa aka dangana masa. Ka ji wani ɗan bidi'a ya fito ya yi inkari? Ka ji wani ɗan bidi'a da ya fito ya yi inkari ya ce an dangana wa manzon Allah dabba, an dangana manzon Allah da dabba? Ka duba dai raƙumi, sallah ma ba a yi a gurin da raƙumi yake kwanciya. Za ka iya sallah a gurin da saniya take kwanciya? A gurin da rago yake kwanciya? Akuya take kwanciya? Tinkiya take kwanciya? Bunsuru yake kwanciya? Duk za ka yi sallah a gurin, amma aka ce maka na raƙumi haramun ne, ba za ka yi sallah a gurin ba. Kai ƙarshe naman raƙumi fa idan ka ci sai ka sake alola. Duk naman dabbobin nan idan ka ci, kuskura bakinka za ka yi kawai ka je ka yi sallarka, kana da alolanka. Amma idan har ka ci naman raƙumi sai ka sake alola. Manzon Allah ya yi maganganu akan raƙumi, ya ce kai shi daga shaiɗan ma aka halice shi. Amma duk wannan wai soyayyen manzon Allah ne, wanda zai fito ya ce manzon Allah shine raƙumi, shine wai zaka ce wai shine asalin haƙiƙanin masoyin Annabi Muhammad. Duk a dabbobi ina su ɗawisu suke masu gwanin sha'awa. Duk a dabbobi ka rasa wanda zaka dangana wa manzon Allah, ka dangana manzon Allah da shi sai shi. Hankaka fa har gobe daidai ne a kashe shi idan an gani. Yana daga cikin dabbobi fawasik da manzo Allah ya kira su fasikai. Ko kai aka dangana ka da hankaka, darace maka ake fasiki, saboda manzon Allah ne ya faɗa, ya ce hankaka yana daga cikin dabbobi fasiki, idan kuka gan shi duk inda yake ku kashe shi. Shi yasa hankaka haramun ne a ci, ba a cin hankaka. Hankaka shi tsakaninka da shi kai musulmi idan ka gan shi zaka iya ka kashe shi, kana da lada. Amma wani ya ce manzan Allah, suna kiran manzan Allah a littattafan su hankaka, kuma wai wa'annan ne zaka zo ka ce su ne hakikanin masoyar manzan Allah, masoya manzan Allah, saboda dai menene? Neman kuɗi da son zuciya. Yanzu mai wannan maganan ma ya halatta ya fito ya tutiyan shi malami ne, har ya zo ya ce zai karantar da al'umma musulunci. Yan uwa musulmai, ina ɗan bidi'a ya ga girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ina ya gani? Duk wannan fasikanci da ake yi da sunan maulidi da sauran, ba su suke yi ba ne ka? Suke dangana wa manzan Allah? A nuno karuwai a ce ‘yan matan manzan Allah? A nuno ‘yan iska a ce ‘yan wiwin manzan Allah? ‘Yan daban annabi duk ba su suke wannan ba? Duk wani ɗan wani iskanci da kai baka yadda a dangana wa ma'aifinka ba, ba abin da ba sa dangana wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wai ka fito wai a media a duniya wai ka ce wai hakikanin masoyan manzan Allah su ne ‘yan bidiya, amma kuma bai kawo dalilin ba, matsalan kenan.
Ai da sai ya kawo dalilan, ya ce saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Za mu mun kawo dalilai. Mu yau a duniya idan ka iya barin gemu, dan bidiya ya zage ka, saboda shi a gurinsa ko ya bar gemu ba ya bari dan sunnar annabi ba ne, sai dai ya bari dan wani manufarsa. Amma shi ba zai yadda ma ya bar gemun ma ya yadda cewa sunnar annabi yake bi ba. Muna jin malaman suna faɗa, ai masu yi ma mutanen banza ne, sunnonin suna da yawa, mutum ya bar gemu kamar bunsuru, ya bar kaza, ba su suke izgili da wannan ba. Ka taba jin ahalin sunna na gaskiya mai iddi'a'in sunna ya zo yana kiran mai gemu bunsuru? Ko ba su suke ja san kayan su suke share anguwansu da shi ba? Ka ɗaga wandonka a ce ka tsallake ruwan, wai ana ma izgili. Duk wannan su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da kuma wai ana kidan ya shi wai malami ne, har gwamnati idan za ta yi wani abu da a ce a kira malam wane. A wannan ba malami ba ne, neman kuɗinsa kawai yake, ɗan duniya ne kawai, wallahi tallahi ba malami ba ne. To wannan shine ya jawo cewa ya kamata ma mu san menene hakikanin ibadar ne tukunna. A matsayinka na bawa mai bauta, ina duk damuwanka kawai a zo a bautawa Allah ɗaya, tunda ana bautawa Allah ɗaya ne ko ana tutiyar littafi ɗaya. To ga hakikanin bauta. Malamai suka ce hakikanin bautan Allah a musulunci hiyal wazifatul ula, shine aiki na farko wadda Allah ya halicci mutane dan ita. Duk wani ɗan adam da ka gan shi a bayan ƙasa, Allah ya halicce shi ne, aiki na farko da Allah ya ɗora masa shine bauta. Shine bauta. Abin da Allah ya fara ɗora maka a rayuwarka shine ka bauta wa Allah. Shine cikin suratul Zariyat aya ta 56 Allah yake ce mana wa ma khalaqatul jinna wal insa, sai ya ce illa liya'budun. Kaji mataki na farko kenan da Allah ya ɗora ma. Wannan da haka kenan ibada ita ce wazifatul ula fil Islam. Aiki na farko a musulunci shine ibada, saboda a dalilin ta Allah madaukakin sarki ya halicce ka har ka zo kake jan numfashi. A dalilin wannan duk abin da zaka zo da shi yana bin bayan wannan ne, ita ce wazifa ta farko. Sa'an nan Allah madaukakin sarki yayi umarni a bauta masa wajen haɗa kai. Idan za a bautan baya so kowa ya je ya nasa daban, baya so. Allah umarni yayi wajen bautan, su bayin da za su bauta masa, bautan baya iya yiwa sai an haɗa kai, saboda bautan ƙwaya ɗaya ne, babu zigza a kanta, babu, ba ta da kwaskwarima. Ƙwaya ɗaya ne, yadda ka san Allahn ɗaya ne, to haka ya halicci ibadan ɗaya. Shi yasa littafin ya zama ɗaya, manzon da ya turo sai ya zama ɗaya. Na fata mun fahimta, sunar sai ta zama ɗaya, saboda Allah baya so a bauta masa bitafarruk. Idan baka gane ba, shi yasa aka wajabta mana yin jam'i a sallah. Da lafiyanka da komai, malamai sun yi ittifaki da zaka je kai sallah kai ɗayanka, kana da ikon ka zo masallaci baka da sallah, matukan kai namiji ne, dole ka zo ka yi a cikin jam'i, saboda Allah yana so ne a bauta masa bai ɗaya, abu ɗaya yake so a haɗu a haɗa kai a bauta masa. Shi ya yi umarni da wannan. Haɗin kai kuma yana yiwuwa ne idan na ajiye son zuciya na, ka ajiye naka, sai mu zo mu a haɗu abin da Allah da manzansa suke so. Shi ne haɗin kai. Amma duk wata kai da za a haɗa, idan dai wai zan ce mana mu haɗa kai, amma ni na yi gabar kai ka yi yamma, a wannan sai dai haɗin baki. Kuma a haɗin bakin ma sai an wargaje, sai an sha wahala. Daka idan dai addinin musulunci ne, dole in ajiye nawa ka ajiye naka, sai mu zo mu duba wanne ne haƙiƙanin na Allah da yake so da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu abin da yake nufi, kai mai salatul fati je kai ta salatul fatinka, ni karin maka inkari. Mai Ibrahimiya je ta nasa kara masa inkari. To ai addinin musulunci ya manta duk wanda ya zo da akasinsa to inkarin mai kyan yake yi, ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Yanzu misali yau juma'a ko? Mun zo mun yi juma'a kawai washe gari wani ya ce kai mu ma bari mu kirkiro namu ranan Asabar bari mu je mu yi juma'a, dan Allah inkarin me yake yi?
Yana inkarin wannan ranar ne. Na fata mun fahimta, inkarin wannan ranar yake, ya manta wannan. Duk abin da ka kawo kishiyarsa kana inkarin wancan ne. Kana sallah, manzo Allah ma umarni ka ɗora hannun dama akan na hagu, ka ɗora a kirjinka, sai ka sake. Me kake yi? Kana inkarin ɗorawan ne? Inkarin kake yi. Ai aikinka shi yake nuna haka. Ba sai lalle ka fito da baki ka furta ba, aikinka shi yake nuna abin da kake nufi. Allah ka sa mu dace. Da haka sai Allah ya hana mu kar mu rarraba, kar mu saba a cikin bautan Allah wa addininsa. Sai ya kiraye mu, mu haɗa kai, mu riƙe igiya ƙwaya ɗaya. Shi ne a cikin Suratu Ali Imran aya na 103 sai Allah yake cewa wa atasimu bihablillahi jami'a. Ku yi riko da igiyan Allah. Menene igiyan Allah ne? Shine addinin Allah ake nufi. Jami'an gabaki ɗaya, kar wani ya riƙe gefe, a'a, ku yi riko da ita gabaki ɗaya, iri ɗaya ta zama sak. Igiyan ƙwaya ɗaya ne, babu bambanci. Idan kuwa igiyan guda ɗaya ne, to ba wanda zai zo ya mata wani kalan fenti kuma a yadda, babu shi. Ba kai saka zo da fentin ka ka shafa mata yadda ba, dole ka batta da fentin da Allah ya mata. Sibgatullah wa man ahsanu min Allah sibga, ka batta da fentinta. Shi da Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da wannan igiyan, ai bidinillah, ku yi riko da addinin Allah jami'an, wala tatafarraqu, kada ku rarraba. Allah ya ce wa zukuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da na yi a gare ku, iz kuntum a'da'an, lokacin da wannan kaga sahabbai kenan, lokacin kuna abokan gaba, abokan gaba, kowa haushin wani yake ji. Me yasa da kuke gaban, wanda yake jin haushin wani? Saboda ba ku da tsayayyen igiya ne da za ku riƙe. To yanzu Allah ya kawo maganin, ya kawo ni'imar. Menene ni'imar? Shine musulunci. Idan dai za ka yi musulunci, ka bauta wa Allah da sunnar manzon Allah, wallahi ba za ka ja haushin wani ba, ba wanda za ka ja haushinsa, ko ba za ku saba ba, ba za ku saba ba. Amma in bi Allah in riƙe haƙiƙani, ka zo da kishiyanta a ce in yi shiru, kar in yi magana, nan ma tsokana ne, a in ja baki na in yi shiru, wannan ba musulunci ba ne. Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da kuke a ada'an abokan gaba juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zukatanku. Ta wani hanya? Wallahi da addini. Da addini Allah ya hada zukatan sahabban Annabi Muhammad. Da haka duk al'umman da kaga ta daidaita, hankalinta guri guda, kanta a haɗe, to ta yi riko ne da addini na gaskiya. Allah ya ce fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikwanan, da ni'imar Allah sai gashi kun dawo ƴan uwan juna, kowa na ji da ɗan uwansa. Ka je ka ga rayuwar sahabbai, saboda sahabbai ba mujamala, ba haɗin baki wajen bin addinin Allah. Addinin ƙwaya ɗaya ake yi, ba ɗan bidiya a cikin sahabban Annabi Muhammad. Ba wani wanda ya taɓa ɗauko salatinsa ko ya ɗauko na waninsa ya nuna ya fi na Allah da manzansa, babu shi. Ba wanda ya taɓa zuwa da wata sallah daban ba irin na Allah da manzo ba, babu shi. Ba wanda ya taɓa zuwa da wani ƙira'ansa ko wani tasbihinsa ko wani azkar ɗinsa saɓanin na manzan Allah. Shi yasa sai Allah ya daidaita su, sai suka wayi gari sun zamo menene? Ikiwanan ƴan uwan juna. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, wadda da kun kasance kuna gefen wuta ne. Ashe duk wanda ya buɗe musulunci yana gefen wutan jahannama, jira kawai yake ya zame. Duk wanda ya buɗe ya bar musuluncin gaskiya. Fa anqazakum minha, Allah ya ce na tsamar da ku daga ciki. Eh, Allah ya tsamar da ku daga wannan guri din, ba ku fada wuta ba. Za kun mutu a irin wannan rarrabuwan. To wai yau irin wannan ne fa ake so a bar kowa kawai duk abin da ya ce yake bi a bar shi. To je ka ci gaba da abinka, a zo a zauna lafiya. Ai zaman lafiyan ba zai yi ba, ai ba za a zauna lafiya ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna lafiya ba. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa daki daki, la'allakum tahtadun. Allah ya ce dan ku shirya, dan ku shirya.
Hanyar kenan ƙwaya ɗaya, idan kuka bi wannan to kun shirya. Sannan abu na biyu, sai Allah ya sake mana umarni. Yanzu kaga bayan ya saukar da addini, ya ce ibada mu bauta masa, ko? Sai kuma ya nuna yadda yake so a bauta masa, baya son tafarruk, rarrabuwa. Yana so ne a tsaya a guri guda. Ko ina ka je, idan China ka je, ya zama addinin da ɗan China zai yi irinsa kake yi a nan, na ɗan Amerika irinsa yake yi. Allah ya mana umarni, ya saukar da littafi, ya mana bayani. Sa'an nan abu na biyu, sai ya mana umarni kuma mu bi abin da ya saukar wa Annabi Muhammad. Mu bi duk wanda ya zo da kishiyansa, to ɗan ta'adda ne, ya tsokani musulmi. Wallahi duk wanda ya ƙirƙiro Salatul Fati tsokanan musulmi yake yi. Ina fata mun fahimta, yana cokanan musulmi ne. Duk wanda ya zo da Dalailul Khairati, wallahi ya tsokani musulmi ne. Duk wanda ya zo da kishiyan Alƙur'ani ko kishiyan sunnar Manzala sallallahu alaihi wasallam, tsokanan ka yake kai musulmi. Yana tsokanan ka ne, tsokanan ka yake yi. Da haka Allah madaukakin sarki cikin Suratul Araf farko da ya kawo alif lam mim sad, sai ya ce kitabun, wannan wani littafi ne, wani littafi Qur'ani, wani littafi ne mai daraja, littafi ne mai daraja. A nan ya kawo shi da na kira saboda daraja ne, ba yana nufin ko ba a san shi ba. Kitabun, littafi ne mai daraja, unzila ilaika, wadda muka saukar zuwa gare ka. Kaji, unzila, aka saukar, waye saukar? Allah ya saukar, ilaika, zuwa gare ka ya Rasulullah. Manzo Allah ne kawai aka saukar masa da Alqur'ani. Da haka duk addinin da zaka ɗauka ko ba yana cikin Alqur'ani ba, to manzo Allah aka saukar. Ba wani waliyin ƙarya da dai zo ya ce maka shi ma yana da kaso, yana da ta cewa a ciki, ƙarya yake yi. Shi yasa har gobe ko aya ne zaka fassara, je ka waiwaya menene manzon Allah ya fassara, ya yi aiki da ayar. Saboda ya ce kitabun, littafi ne mai daraja, unzila ilaika, wanda aka saukar maka daga gurin Allah. Da aka fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar a samu wani kunci daga wannan Qur'anin da aka saukar maka daga Qur'ani, kar a samu a cikin kirjinka. An saukar maka ne dan me yasa? Sai ya faɗi illan, ya kawo lamu ta'alil, ya ce litunzira bihi, dan kai gargaɗi da shi, ka ja kunne da shi, wa zikra lil mu'minin, kuma ya zama wa'azi ga mu'minai. Qur'ani wa'azi ne amma ga mu'mini. Wanda ka kawo masa ayan Alqur'ani ya buɗe, ya ce ma yana da Jawahirul Ma'ani, yana da Usulul Kafi, to wannan bai da imani. Saboda Allah ya ce wa zikra lil mu'minina. Na fata mun fahimta. Wa'azi ne amma ga mu'minai. Wanda ba mumini ba, Qur'ani ba zai masa aiki ba, sai dai ai ta tafiya. Kuma rashin ba zai masa aiki ba, ba shi zai hana karanta masa ba. Na fatan muna fahimta, yan uwa musulmai. Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya umarni a lizimci Qur'ani, sai ya ce to tun daga Qur'ani yanzu kaga ya gaya mana yadda za a yi bauta ko? Sa'an ya sauka mana da littafin da ba za mu yi kame-kame ba, domin idan an ce kowa a bashi, dole addini ya rarraba. Kamar dalilin da ya sa ma addini ya rarraba kenan. Shi yasa a cikin Alƙur'ani ma babu wata ƙungiyar bid'a da Allah ya kira ta ko musulunci ya kira ta, duk duniya babu, sai Kawarij aka samu hadisin manzo Allah da ya kira su. Amma banda Kawarij, dukkan wata ƙungiya ba ƙungiyar da take cikin littafin Allah ko take hadisin Annabi Muhammad. A dunkule kawai ita siffanta ta akai. Amma addinin musulunci ƙararra aka an nakalto shi ne, nassi ne ya tabbatar da shi. Na fata mun fahimta. Ka duba inda Allah ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati ko ya ce wal arda. Wannan aya da Allah madaukakin sarki yake cewa yukhrijukum minaz zulumati ila me? Ila nur. Zulumat, zulumat, duk inda ka ja Qur'ani an zo maka an ce maka zulumat, ana nufin dukkan wata ɗariƙa, dukkan wata hanya wadda ba wadda Allah ya faɗa ba. Shi yasa ma ya zo da jam'i zulumat.
Amma da ya zo gurin nan sai ya ce annur, sai ya faɗi mufrad. Ilan nuri, annur, bai ce anwar ba. Da ya kamata da aka ce zulumat, da addinin musulunci a karkashe yake, sai a ce ilan anwar, sai aka ce ilan nuri. Ashe abun guda ɗaya ne kenan, ƙwaya ɗaya ne. Na fatan muna fahimta, yan uwa musulmai. To shi dai Allah maɗaukakin sarki ya mana umarni mu lizimci hanyar, ita kanta hanyar ita ce siratul mustaqim din kenan. Allah yake gaya mana cikin suratul an'am aya ta 153. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, kaji, fattabi'uhu, wannan hanyar za ku bi. Wace hanya ne? A ina da mu samu hanya? Sai mu tafi mu makale a gurin Annabi Muhammad, shi ɗayansa, dan shi ɗaya ne kawai. Shi ba a turo shi da wa'yansu ba, ballantana mu ce ai duka an turo su. Za ka iya ɗaukan na wancan, ka ɗauka na wancan, kuma a ce duk addini kai. A'a, shi ɗayansa aka turo shi. Na fata mun fahimta. To idan kana neman hanyar na gaskiya da za ka bi, ka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi. Kaga a nan sirat ƙwaya ɗaya, amma da aka zo siffan waɗansu hanyoyi daban ya ka ce subul, hanyoyi, jam'i ne na sabil kenan. Shi ne yake cewa fatafarraqa bikum, ballantana sababin wannan bin hanyoyi din ta raba ku an sabilihi. Kaji, an sabili, kaga can subul, nan kuma sabil, kaga ƙwaya ɗaya kenan. Ashe hanyar musulunci guda ɗaya ne. To kai a ina ka samu wannan da zaka cewa da je ka kai naka, ni ma in je in yi nawa, kuma duk wai kanmu a haɗe yake, kar kuma kowa ya inkari wa kowa? Ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Ai yanzu Allah ma direct yana gaya mana mu yi inkarin subul ne. Shi ya yi inkarin subul, mu ma mu yi inkarin subul wa'annan dan ku samu takawa. Allah ka ba mu takawa. To a nan menene siratul lahil mustaqim? Menene? Malamai suka ce huwa sabilul lazi da'a ilaihi, shine hanyar da Allah ya kira zuwa gare shi kawai, shikenan. Wani hanya ne? Wani hanya ne Allah ya kira zuwa gare shi? Eh, musulunci. Na fata mun fahimta. Musulunci hanyar da Allah ya kira kenan. Menene hanyar? Wa huwa sunna, ita ce sunna allati sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, ka gama. Ita ce sunnar da manzon Allah ya sunnanta ta, huwa islam, shine kuma musulunci. Idan an tambaye ka menene sunna, ka ce musulunci. Na fata mun fahimta. Shi yasa akwai wani karatu da na taɓa yi a Dutsen Tanshi, ake ta yawo da shi, wai na ce ni ba ahli sunna ba ne. Na ce maka fi tasmiya, har yanzu na kan bakana. A suna na ce ni ba zan kira kai na ahli sunna a suna. Ko da a karatu zai iya faɗi, zai iya yiwa ya faɗa, zai iya yiwa, amma ina kira ne yadda manzo Allah ya ce mu kira kanmu. Ina so zan kawo hadisi. Ai akwai hadisi dai, ba wai da ka na faɗa ba. Ina fata mun fahimta. Amma manhajiya, daman manhaj kan shine hanyar Ahlus sunna. Na fata mun fahimta. Amma suna nake magana. Ni yanzu idan ka zo ka tambaye ni kai waye, ba zan ce ma ni Ahlus sunna ba ne. Sai in ce ma me? Ni musulmi ne, ni mumini ne, ni bawan Allah ne. Saboda haka manzon Allah ya faɗa, amma zan zo in karanta mana hadisin bi iznillah. Na fata mun fahimta. Wannan shine dalili na. Ba kuma ina korewa, akwai masu faɗa, magabata ma da yawa ma suna cewa su Ahlus sunna, a littattafan su ma gashi nan. Amma ni ina gaya ma abin da manzon Allah ya faɗa ne. Ka kira kanka musulmi. Na fata muna ganewa. Shi yasa akwai malaman hatta salaf ma ba sa cewa mu salafawa ne, ba sa faɗa. Ai ma'anan salaf shine manhajin magabata da suka wuce, amma suna kyama saboda manzon Allah ai ya san da salaf din. Amma sai ya ce ga ku kira kanku da abin da Allah ya kira ku da shi. To ya za ka yi? Ko ba laifi ba ne sai na kira kaina da abin da Allah ya kira, laifin me na yi? Da za ka je kana ta jujjuyawa. Ai ya ce ai shi ba ma Ahlus sunna ba ne, su ba Ahlus sunna ba ne. Allah ka sa mu dace. Da haka ita Siratul Mustaqim ɗin nan ita ce sunnar da manzon Allah ya sunnanta, kuma shine musulunci. Me musulunci? Wa huwa alquran. Shine menene? Alqur'ani. Na fata mun fahimta. Amma idan kaga an zo ana ma maganar subul, wa'yansu hanyoyi, a to an taɓe.
Na ba ta mun fahimta. Asubul almutafarriqa, hanyoyi ne wacce take daban-daban, su ne huwa subulu ahlil iktilaf, hanyoyin saɓani kenan. Idan dai za ka bi hanya ba hanyar musulunci ba, to ka ɗauki hanyar saɓani. Saɓani dole a saɓa. Za ga wayan sun zo, wai ni kan ba za a iya zaunawa a daidaita musulmai duka, lokaci yayi a haɗa kai a yi kaza ba. Eh, haɗa kan shine kawai a bi hanyar Allah. Haɗa kan kenan ƙwaya ɗaya, a bi hanyar Allah. Wallahi duk dabaran ku idan ba ku bi hanyar Allah ba za a haɗa kai ba, ba za a haɗa kai ba. Saboda wa'annan hanyoyin da Allah ya ce a guda ɗin a nisance su, su ne suke raba kan. Fatafarraqa bikum an sabili, kar ma ku bi ballantana ya rarraba ku. Ashe Allah ya gaya mana abin da yake raba mu. To amma har yanzu wani bai san me yake rarraba mu ba, sai a ce ai yan zafin kai ne wai. Eh, masu karantar da sunna, a ce a zo a makalkala sunnar manzo Allah, su ne suke raba kai. Ga wani kuma lokaci guda ya faɗi abin da ya ga dama a musulunci, ya yi abin da ya ga dama, ya zagi manzon Allah, shi bai zage shi ba, bai masa komai ba. Ya ce wa manzon Allah wannan dabban, ya faɗi wannan dabban, yana nan kuma yana yawansa, yana shakatawansa. Allah ka shiryar da mu. Da haka ita wannan subul ɗin ita ce subul ahlul iktilaf alha'idin an siratul mustaqim. Su ne masu bin hanya, masu karkacewa ga barin hanya ta ƙwarai. Su ne ma'abuta son zuciya da 'yan bidi'a addini, masu ƙirƙiro bidi'a. Dama duk wanda kaga ya ƙirƙiro bidi'a addini, to hadafinsa addinin yake target ya rusa ta. Allah ka kare mu. Da haka shi yasa Allah ya hana mu bin wannan hanyoyin. Ya ce duk abin da muka samu iyayenmu a kai ma an hana mu kar mu bi, saboda ba turo ma babanka ba. Na fata mun fahimta. Abin da Allah ya yi saboda ya yanke uzuri wa kowa, duk abin da muka samu da kakanninmu wa iyayenmu aka ce kar mu bi, ba shi yake bi ba. Idan kuma ka samu ma'aifinka da kakanka, abin da yake kai sai ka duba ka ga yayi daidai da ayan Alƙur'ani, yayi daidai da hadisan manzon Allah, na fata mun fahimta, shikenan daman hanyar kenan, shi ma ba nasa ba ne. Na fata mun fahimta. Amma haka kawai, a'a, ni inda na tashi na ga babana, yanzu haka akwai wanda ko sallah ne zaka ga yana wata sallah daban, a karanta hadisi ya ce a'a, to iyayenmu fa ai haka muka tashi, ba za mu saba musu ba. Daman su aka turo maka? Ta iya yiwa iyayenka ba samu wannan hadisin ba, sai su je su shiga aljanna, kai ka fada wuta, saboda a yau kai ka samu dalili, kai an karantar da kai dalili, an yanke ma hujja. Kila mahaifinka kuma iya iliminsa kenan, bai samu wani ƙari ba, wallahi sai ya mutu a haka, Allah ya sa shi kuma a gidan aljanna, saboda shi bai da ilimi akan abin. Amma yau kai kuma an karantar da kai, ka ce a ni dai abin da na samu iyaye na suna yi ba zan saba ba. To Allah ya hana wannan kalmar, ya hana. Na fata mun fahimta yan uwa musulmai. Yace karmi kuma karmi koyi da yan bidi'a, kar mu musu biyayya, karmi koyi da masu son zuciya cikin al'amuran da za su saba wannan addinin. Menene shine dukkan mutumin da ya saba wa abin da Allah ya zo da shi a littafinsa, ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba, to kar ka bi shi, kar ka yi masa biyayya, kar ka masa biyayya. Shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana cikin suratul Baqara aya ta 170 daidai, yace wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu. Duk lokacin da aka gaya wa kafirai aka ce ku bi abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. A'a, mu kan za mu bi abin da muka samu iyayenmu suke kai ne. Ai ma alfaina, ai ma wajadna, abin da muka samu iyayenmu akai ba za mu saba musu ba. Allah ya ce to kar ku yi. He Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Hakan da su bi su, ko da iyayenku mahaukata ne ba su da hankali, ko da iyayenku ba shiryayyu ba ne, ba akan shirya suke ba, da ku bi su haka? Ka ji amsan da Allah ya bayar. Yanzu ana gaya muku ga shirya, ga wanda ya fi babanka, ya fi malaminka, ya fi waye, shine manzon Allah, ya zo ma da dalili, kana cewa sai ka bi na baya? To sai aka hana mu. Wannan ba kawai ana magana da kafirai ba, duk wanda zai zo yanzu ya ce zai koyi da na baya an hana shi. Na fata muna fahimta.
Koyinka da na baya shine wanda yayi daidai da bin hanyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin koyinka. Duk wanda ya bode kuma baka tare da shi, baka tare da shi. Da haka bayar da zaka yi ka haɗa kishiyoyi guda biyu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka ce wai mai salatul fati da mai salatul Ibrahim ya ba gaba, ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai idan ba musuluncin kake yi ba. Ai wallahi idan kana da imani, duk wanda ya zo maka da akasin kishiyan abin da manzon Allah ya zo da shi, dole sai ranka ya ɓaci. Wannan kuma shine haƙiƙanin soyayya. Idan kana da wallahi, idan dai har kai ɗin nan ƙwaƙwalwanka tana ja, kana da tunani, kuma soyayyar da kake yi na gaske ne, ba yadda za a zo da wani abu kishiyan na manzon Allah ranka ya daɗi, babu shi, babu shi. Ko baka ce komai ba, wallahi babu shi. Kuma shi ne ma imanin ai. Manzon Allah ne ya faɗa, man ra'a minkum munkaran, sai ya ce me? Falyughayyirhu bi yadihi aw bi lisani aw bi mene? Da ya zo bi kalbi sai ya ce fa innahu adhaful iman, shine ma mafi raunin imani. Ka rasa yadda za ka yi ranka ya ɓaci, ka ga mutum ya yi bid'a ranka ya ɓaci, amma yau rai na ɓaci. Yanzu wanda zai fito ya ce maka salatul Ibrahimiyya da fati duk aje ai ta yi ba komai, ba abin daga hankali ba ne, wannan ransa ya ɓaci? Wallahi ransa bai ɓaci ba, kuma bai da imani. Shi mafi raunin ma bai da shi. Ka ƙi a zuciyarka fa manzo Allah ya ce adaful iman, adafa ismu tabdil ne ba, shine mafi raunin imani. To me kake gani kuma idan baka yi inkarin ba, a ina da saka? A ina da saka? A matsayinka kana doli dodi, wa'yansu suna ɗaukan kai malami ne, ba za ka yi faɗa da harshe ba? Idan ba za ka iya kawar ba, eh mun yadda ba za ka iya kawarwa ba, amma za ka iya faɗa. Shi yasa ma ka fito kake faɗa. To ka ji tsoron Allah, Allah ka ji tsoron Allah. Duk abin da za a tara maka ba zai amfane ka da komai ba, kuma haka za ka mutu ka bar shi, wani ma ya zo ya hau kai. Allah shiryar da mu. Da haka hadisai ingantattu a fili wadda suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suke kwadaitarwa game da wannan al'umma, su yi riko da littafin Allah, su yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke nuna riko da wayannan abubuwa guda biyu su ne tsira duniya da lahira. Bode musu kuma shine halaka duniya da lahira. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum, na bar muku fa ma wani al'amari, na bar muku ma in tamassaktum bihi, wani abu wanda idan kun yi riko da shi, lan abadiya kenan, lan tadillu, ba za ku taɓa ɓata ba, shine kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Wallahi ba za ku ɓata ban ji Annabi Muhammad. Idan har kuka riƙe Qur'ani da sunna ba za ku ɓata ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ku ɓata ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba, ya hana mu ƙirƙira a addini, bid'a kenan, ya ja mana kunne daga bid'a, ya bayyana wa wannan al'umman dukkan wata bid'a a addini ya ce ɓata ce. Bai bar duniya ba sanda ya tabbatar mana da wannan, yan uwa musulmai, sanda ya tabbatar mana da wannan. Allah ka sa mu dace. Da haka yan uwa musulmai, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana umarni da shi shine mu yi riko da wannan addini, mu yi riko da wannan addini, kada mu buɗe wannan addini. Idan mun yi riko da ita irin addinin da manzon Allah ya zo da shi, to mun ɗauki gadon abin da aka gadar mana aka bar mu. Wannan addini ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana, ita muka gada. Kar mu shigo da wani abu, kar mu shigo da son zuciya. Amma bid'a da sunna suna da bambanci. Na fatan yan uwa musulmai mun gane. Kar wani ya zo ya gaya ma wani magana, a'a duk ɗaya ne, a kowa ma ya je yi nasa, ba wani maganan kowa ya je yi nasa. Duk wanda ya akasin na manzon Allah ya tsokane ka ne. Idan kana da imani sai ranka ya ɓaci. A'a to dole sai an yi magana ne, sai an yi. Idan shi ya lalace sai a bar sauran ya lalata su, su kar a gaya musu gaskiya. Magana dole a yi bayar da ka iya. Ka ce wa manzo Allah raƙumi, mu ce ƙarya ne, wa iyazu billah. Manzo Allah ya tsarkaka ka siffanta shi da raƙumi. Ka ce wa manzon Allah hankaka, mu ce wa iyazu billah. Manzon Allah ya tsarkaka, wallahi ka siffanta shi da hankaka. Ya fi ƙarfi wallahi.
Wallahi fi ƙarfin haka. Ko ka je ka ɗauko wani falala wanda ba Allah da manzansa suka bashi ba, mu ce ƙarya ne. Allah bai faɗa ba, manzan Allah bai faɗa ba. Saboda iya girmamawa ka tsaya inda Allah da manzansa suka tsaya, shikenan ka gama girmamawa. Allah ka shirya da mu. Za ka lalle ‘yan uwa musulmai, mu bi wannan addini na musulunci kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana shi. Kamar yadda na faɗi magana da na faɗa wancan wani karatu da na yi, ka je ka duba Musnad na Ahmad, Imamu Ahmad, wanda hadisin marfu ne. A irin bugun da muke da shi, bugu ne kala-kala. Ka je ka duba mujalladi na 37 a shafi na 543, hadisi wadda Imamu Ahmad ya kawo na 2200, na 22,000, mun gane ko? 22,910. Mun gane ko? Hadisi na Abi Malikin al-Ash'ari. Ga hadisin dan kawo shi da isnadinsa, ma'ana da can ɗinsa, saboda in dire akan kalmar da ka ji na faɗa. Malam a ciki yake cewa haddathana Ali ibn Ishaq, ya ce akbarana Abdullah, akbarana Ma'mar an Yahya bin Abi Kathir, ya ce an Zaid bin Salam, ya ce an jaddihi Ma'dur, ya ce an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wani mutumi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce urahu Aba Malikin al-Ash'ari, ma'ana an nuna masa shi Aba Malikin al-Ash'ari, ya gan shi kuma ya tambaye shi. Kala sai ya ce masa, kala ya ce masa ga hadisin, yana gaya masa hadisin yake cewa ƙara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce wa ana amurukum bi khamsin. Manzon Allah ya ce ina muku umarni da abubuwa guda biyar. Ina muku umarni da abubuwa guda nawa? Guda biyar, inji Annabi Muhammad. Kaga wannan ya tabbata wasiya kenan. Wasiya ce. Menene umarnin? Na farko manzo Allah ya ce amurukum bis-sam'i wat ta'a. Ina muku umarni ku zama masu ji masu biyayya wa shugabanni na Allah malamai. Da haka malamai suke fassarawa. Yawwa. Ba a kome ake wa mutum biyayya, ba kowane matsayin matsiyacin shugaba ne za a ce za a masa biyayya akan komai ba. A akwai abin da idan ya buɗe za a ajiye shi a gefe. Na fata mun fahimta. Idan ya dace da musulunci za a masa biyayya a bishi. Idan kuma ya saba wa Allah ya zama azzalimi ba za a masa biyayya ba. Muna fahimta yan uwa musulmai? Sai dai hawa hawa ne. Akwai abin da kai baka isa ka kawar ba, to wannan ba inda musulunci ya ce ka je ka jefa kanka abin da ba za ka iya ba. Amma faɗa da inkari wannan matukan ka samu dama za ka iya yi. Da akwai masu cewa shugabannin ma ba a musu inkari. Wallahi ana musu. Wallahi ana musu. Ba azzalimi a duniya da ba a masa inkari. Fir'auna Annabi Musa bai masa inkari ba. Gurare nawa? Sai yanzu ne kawai yan gata da zo su ta zalunci kara musu inkari saboda kana tsoron aljihunka da rayuwanka. Me za su tare ma? Duk wanda ya zalunci dole a ce ya zalunci, musamman ma an masa nasiha ya ki ɗauka, ko ya nuna ma baya ma buƙatar nasiha, za a inkarin abin da yake yi. Saboda ya cikin jama'a ne yake samun shugabannin, ko ba ka ba ne? Yanzu Allah ya san a masallacin nan mutane nawa ne za su zama shugabanni, Allah ne ya sani. To idan wani ya yi zalunci ka zo kai wa'azi ka nuna abin da ba kai inkari ka nuna wannan abun ba daidai ba ne, ka taimaka wannan wanda zai zama shugaba a gaban ko baka taimaka masa ba? Idan kuma kai shiru ba, shikenan, as-sukutu rida kenan. Mun yadda da abin da ake yi, shi ma sai ya lalace. Ran da Allah ya kai shi wannan kujerar sai ya dora. Amfanin wa'azi kenan. Kai idan bai amfane ka ba, akwai wanda ake sa rai da ya amfane shi. Allah shirya da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal jama'a, sannan ina horon ku da riko da jama'a.
Menene riko da jama'a? Shine fin sunnar Manzon Allah. Ko kai ɗaya ka bi sunnar Manzon Allah, akan kira ka ka bi hanyar jama'a. Na fata mun fahimta. Ka bi hanyar jama'a, ba ana nufin sai ka je ka kirkiro ta jama'a ka sa mata suna ba. A'a, idan dai kawai ka bi hanya manzo Allah dai cewa kawai wal jama'a. Akwai wani da Allah kaidi wani mudafin da yayi a jiki? Jama'a kawai ya ce. Bai kira maka wata jama'a ce jama'ar kaza, jama'ar kaza, jama'ar kaza ba. Jama'an nan da yake nufi, malamai suka ce ita ce sunna, manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi da jama'a kenan. Sai ya ce wal hijira. Sa'annan ina muku umarni ku yi hijira. Hijira har yanzu har ranar tashin alkiyama, a gurin da ba za ka yi addini ba, wajibinka ka yi hijira. Na fata muna fahimta. Wajibinka ne. Inda aka hana ka addini, aka hana ka ɗabbaka sunnar Manzon Allah, wajibinka ne ka yi hijira. Ko inda za a cuce ka, hijira na nan har ranar tashin alkiyama. Akwai wani malamin mu da ya taɓa yin hijira lokacin da aka zo dan a walakanta shi, a tozarta shi. Aka turo masa jami'an tsaro, wani azzalumin shugaba, har cikin ƙarƙashin gadansa, cikin ɗakin matansa, da arna da musulmai suka rinka shiga da takalma suna ɗaga zanin gado wai a duba shi. Yayi hijira, wa'yansu matsiyata kuma suna cewa ba hijira ba ne. Wa ya gaya maka ba hijira ba ne? Hijira tana nan har ranar tashin alkiyama. Kuma manzo Allah ne ya umarni. An hana ka addinin ka, za a walakanta ka, kai hijira. Na fata mun fahimta. Yace wal hijira daga cikin abin da manzon Allah ya umarni da shi. Sa'annan wal jihadi fi sabilillah. Da jihadi, jihadi ma na nan har yanzu. Akwai jihadun nafsi na farko, ka yaƙi kanka tukunna, yaƙi zuciyar, sa'annan ka yaƙi akan addinin Allah. Da ya ce fi sabilillah,